اللهم صل على محمد وآل محمد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Yan uwa, barkanmu da dawowa cikin wannan shiri mai albarka bayan gajeren hutu da aka ɗauka a cikin wannan shiri mai albarka na karatu akan hukunce-hukunce na zamantakewan aure. Insha Allah yau za mu ɗaura daga inda muka tsaya. In ba a manta ba, a karatun da muka yi a wancan lokacin mun tsaya ne akan magana akan haɗa tsakanin mutane, mace da namiji su yi aure, falalai yin haka, kuma mun karanto ruwayoyi daga a'immatul ma'sumin alaihimus salam akan falalar wanda ya haɗa mutane guda biyu suka yi aure, ko kuma wanda ya ba da kuɗi, wato gudunmawa, wasu suka yi aure. To karatunmu na yau shi kuma za mu yi magana ne akan zaɓen miji ko mata, wato mace wani namiji ya kamata ta zaɓa ta zauna da shi a matsayin abokin rayuwarta. Hakanan namiji wace macen ya kamata ya zaɓa ta zama abokiyar rayuwarsa. Za mu fara da ita na mace ɗin kafin namiji, wato namiji wace mace ce ya kamata ya zaɓa, domin kar mu manta ita alaƙar aure alaƙa ce wadda ake fatan ta dawwama, ba wai wani abu ba ne wanda ya bujiro zai zo ya wuce bayan wani lokaci, ko ba haka ba? A'a, alaƙa ce wadda ake fatan ta dawwama har zuwa mutuwa. Na haka aure al'amari ne na taimake ni mu shiga aljanna, ba kawai wani abu ba ne kawai kamar abu wata abokanta wadda za a zo a yi ta shikenan da an yi ta kare. La, ana buƙatar wannan abokanta ɗin ta zama ta kai har zuwa ga aljanna, kuma da ita ne za a gina zuriya amintacciya wadda al'umma za ta yi alfahari da ita, ta zama mai amfanar da al'umma. Domin ita shi aure hanya ne guda biyu, in ma ya zama hanya na sa'ada ko kuma ya zama hanya na rashin haka. To kaga kenan daga cikin abin da zai kawo sa'ada, wato arziki na rayuwar aure, shine Allah ya sa mutum ya zama ya samu mata saliha mumina. Shi yasa ma kamar da za mu karanta a ruwaya cewa wanda aka bashi mata saliha, a wata ruwaya da aka kawo cewa wanda aka bashi mata saliha to an bashi rabin addini. Yanzu za mu kawo ruwaya wanda ta zo daga a'immatul masumin alaihi salatu wassalam akan ita mace ɗin, wato macen da mutum zai zaɓa. Ruwaya ta farko shine an Ibrahim al-Karkhi qala qultu li Abi Abdullahi alaihi salam, wato daga Ibrahim al-Karkhi na cewa na ce ma Abu Abdullah, wato Imam Sadiq alaihi salatu wassalam, ya ce inna sahibati halakat rahimahallah. Wadda na so, ya ce wanda ya so ya aura shine sahiba, matar shi kai ta rasu, Allah ta'ala ya mata rama, ba wadda ya so aura ba, wadda ya aura, matar shi ta rasu wadda ya aura. Yawwa, to kuma wa qad hamamtu an atazawwaja, yanzu kuma ina so in ƙara yin aure. Yana tambayar Imam. Fa qala li, sai Imam ya ce mini, in ji shi yake cewa sai Imam ya ce mini unzur aina tada'u nafsak. To da farko dai kai duba ina zaka aje kanka, domin kar ka je ka ɗauko ma kanka abin da zaka zo kai nadama. Wato kasancewa wace ce, ina zaka je ka kai kanka aslan gurin shi neman aure ɗin. Kuma wa man tushriku fi malika wa tudli'uhu ala dinika wa sirrika. Sannan kuma kai duba cewa waye zaka zo ka sanya shi ya zama yayi tarayya akan dukiyarka, Kuma ka nuna mishi, ka bayyana mishi da addininka da kuma sirrikanka. Kaga mace sirri ce mai girma, duk wayannan abubuwan ma dama kana tare da ita zaka bayyanar mata. To kaga kenan ka san wace irin mata ce zaka ɗauko. Shin zaka ɗauko mata wadda za ta kare ma mutuncinka, ta kare ma dukiyarka, ta kare ma addininka? Domin kaga anan ya ce maka a addininka, domin in ka ɗauko mace wadda ba irin ba saliha ba, to za ta daga ƙarshe za ta raba ka da addinin ne gabaki ɗaya. Sannan haka nan wa sirrika, in ka je ka ɗauko mace wadda ba mumina ba, to ba za ta ɓoye maka asrar ɗinka ba. Domin mene? Kai ita maudu'in sirrinka cewa to bagire ne na sirrinka. To in ko ya zama ba saliha ba ce, duk abin da ka bata ka gaya mata na sirri ko mai kama da haka, za ta je ta yaɗa shi. To sai Imam kaman shi Ibrahimul Karhi, kaman ya tambayi Imam ya ce mashi, to yanzu wace ce zan zaɓa a aure wadda take da wannan, take da wa'anda za ta iya kiyaye min wa'annan sirrika ɗin? Sai Imam ya ce mashi, fa in kunta fa'ilan, idan dai ka tabbata za ka yi auren, fa bikiran tunsabu ila alkhairi wa husnul khulq. To ane maka nasiha da ka auro wato budurwa wanda ana nasabta ta zuwa ga alkhairi da kyakkyawan ɗabi'a. Ka auro budurwa da ake nasabta ta zuwa ga alkhairi da kyakkyawan ɗabi'a. Ko da budurwar ce ya zama babu alkhairi tare da ita, babu kyakkyawan ɗabi'a tare da ita, to ita ma abin da ya fi shine ka nisance ta. Wannan ruwayar ta zo a cikin Kafi juz'i na 5. To kaga kenan Imam alaihi salatu wassalam ya ba mu ma'auni na wace irin mace ya kamata mutum ya ɗauko. Lazim matar da zai ɗauko ya zama mace ce wadda za ta shi kanshi a walan ya san ita wace ce zai je ya kai kanshi gurinta, sannan ya san wace ce zai sa ta ta yi tarayya da shi a cikin dukiyarsa, ta kuma kula mai da addininsa, domin kar ta hana shi yin addini da kuma sirrikansa. To don haka dole mutum awwalan ya san wa'annan, saboda kada ya zo daga ƙarshe yana da dama. Imam ya riga ya baka ma'auni, kai naka ka ɗabbaka ma'aunin, kuma in ka ɗabbaka za ka ga rayuwa kyakkyawa a zamantakewan aurenku. Wannan ita ce ruwaya ta farko da ga Imamu Abu Abdullahi Sadiq alaihi salatu wassalam. Ruwaya na biyu yana cewa min sa'adatil mar'i azwajatu salihah. Ka gani, yana daga cikin arzikin mutum Allah ya bashi mata saliha. Yana daga cikin babban arziki Allah ya baka mata saliha. Wallahi ba za ka fahimci wannan maganar ba sai idan Allah ya jarabce ka da mata wadda ba saliha din ba. Ka ga mutum ya yi aure bai ganuwa, wato da ka gan shi kawai ka san yana cikin wani irin damuwa, wanda aure yana kawo sakina, natsuwa, amma ka ga gabaki ɗaya ka ga mutum ka gan shi a birkice. Sai ka je ka ɗauko wanda ya shekara 10 da yin aure, ka ɗauko wanda bai fi sati 2 ko sati 3 ba da yin aure, sakamakon wancan wanda ya shekara 10 matar shi saliha ne, wannan wanda kwanan nan aka yi auren shi bai fi sati 2 3 matar shi ba saliha ba ne, sai ka ga wancan wanda ya shekara 10 ya fi shi kyan gani. Saboda mene? Allah ya jarabce shi da mata wadda take ba saliha ba. To kaga yana daga cikin gayar kima ga mutum ya zama ya yi tunani ga wadda zai auro. Kar ka je ka dawwama kawai kai abin da ya dame ka tana da kyau, kai abin da ya dame ka meye matsayinta. In tana da kyau, za mu karanta a nan gaba ruwaya wanda su a sunna sun kawo cewa ana auren mace da abu uku, ko kyau ko matsayi ko dukiya. Su kuma a ruwayan a'immatul masumin suka ce cewa su suke ma duk wanda ya auri mace kawai wai don kyanta ko don nasaba da dukiya, to ba zai ga wannan alkhairin ba, ba zai ga kyan ba, ba zai ga nasaban ba. Amma wanda ya aure ta dan addinin ta, sai Imam yake cewa sai kaga an haɗa mushi da kyan da kuma da komai da yake buƙata, kamar yadda za mu karanta a ruwaya a nan gaba. Insha Allah za mu dakata a nan.
Karatu na gaba insha Allah za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammad wa alihi tayyibin at-tahirin.